Rariya, rariya.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata, wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan, ya bi wancan, ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Sane mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Haba Mabaruka, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi tallahi ba da gayya ne miki haka ba.
Yanzu yayi Abbati, kiyar take tsakanina da kai ta kai inda zaka take ni da babur.
Haba Mabaruka, ni fa dan uwanki ne kuma masoyinki wanda kike sa ran zai aure ki.
Babu daɗin bakin da zaka yi min. Baka da aiki, daga yau a ganka da mai aure sai kuma gobe a ganka da mai alala. Gashi an kama ka a wajen bin matanka. Don haka na faɗi a gidanku da ba zan aure ka ba, yanzu ma gida zan koma in faɗa musu dan ni ba zan aure ka ba.
To, wasu munafukan ne suka faɗa miki wannan maganar?
Abban mu ne ya faɗa mana, ai ka san dai ba zai yi ƙarya ba.
A, ba haka nake nufi ba. Dama ni, abin da nake nufi shine
Kaga, ba abin da zaka faɗa min, auren ne ni da kai babu shi, ba za a yi ba.
Ruwan ido, ruwan ido.
Mabaruka, haɗin zumunta ba wasa bane ba.
Ai har sai na aure ka babu wani zumuncin da zai zama tsakanina da kai. Ka gani na tafi ma.
Kin ga, tsaya ki ji, tsaya ki saurare ni. Mabaruka, tsaya dan Allah ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki.
Wallahi Alhaji, ni fa gaskiya Magana yaron nan Abbati ta soma isa ta wallahi. Dan dai kawai.
Ya kike shiru? Ki ci gaba mana.
To ai bana so in bata maka rai ne, tunda na san yadda kake ji yaron nan a ranka. Ko ɗan da ka haifa sai haka.
Tabbas ina ƙaunar Abbati, kuma ina fatan yayi abubuwan da suka dace da shi, sai dai ba yadda zan yi. Kullum abubuwansa ƙara lalacewa suke yi.
Wallahi kuma babban abin tsoron ma Alhaji, ni abin da ya fi damuna haɗa auren shi da Mabaruka. Matuƙar ba zai daina wannan ɗabi'un nashi ba, wallahi na san zaman ba zai mana daɗi ba. Sai ka ga wata ran an zo ana samun matsala.
Ruwan ido.
Haka ne, amma abin da nake so ki fahimta, ita ba Mabaruka ba tilasta mata aka yi ba, tilasta mata aka yi ba, tana son sa.
Alhaji, da dai ka sani. Amma yanzu ita kanta ta dawo daga rakiyar yaron nan. Tana dai yi maka biyayya ne.
Ruwan ido.
Kina so ki ce yanzu kamar dole za a yi mata?
Ruwan ido.
To, ka dai zauna ka yi magana da ita, shine za ka fuskanci irin abin da ake ciki.
To, shikenan. Zan yi ƙoƙari mu zauna da Mabarukan, zan tambaye ta, kuma duk abin da ta faɗa min da shi zan yi amfani. Na gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaiki salam.
Alhaji, ina son yi magana da kai.
Wai ke dan Allah so nawa zan gaya miki cewa ina cikin kaɗaici, ba na son a dame ni.
Ruwan ido.
Ba kaɗaici kake nema ba, mafita kake nema, kuma ina da ita.
Ruwan ido.
Wace hanyar kike da ita wadda zan iya fita daga wannan matsalar da nake ciki din?
Ina so ka tara mutanen gidan nan domin ka sanar musu da abin da yake faruwa.
To me hikimar yin haka? Na gaya miki cewa ba ni da buƙatar hankalin kowa ya tashi a gidan nan. Kuma ke ma dan na yarda da hankalinki ne fa yasa na sanar da ke halin da nake ciki.
Ai yadda da hankalin nawa ne yasa na ce ka tara mutanen gidan nan ka sanar da su halin da kake ciki.
Kina so kenan in tara su in gaya musu cewa na samu kanarar arziki, ko me kike so in gaya musu?
Ƙwarai, haka nake so.
Ruwan ido.
Saboda idan ka gaya musu, sauran ka bar min, ni na san me zan faɗa.
Me za ki gaya musu?
Kai dai ka yarda da abin da na ce maka.
To shikenan. Akwai amini na, zan buga masa waya. Idan har an samu mafita daga ɓangarensa, to bana ma tunanin cewa hankalin wani zai tashi a gidan nan.
Allah isa haka.
Amin.
Tashi lafiya.
Mabaruka, Mabaruka, dan Allah da manzansa ki yi haƙuri ki saurare ni. Tsaya, ki tsaya.
Yanzu kai ya aka da hakan ta faru dan Allah? Da wa kai wannan shawara kafin ka aikata wannan ɗanyen?
Duk wani bayanin da zan maka ba za ka fahimce ni ba. Amma dan Allah dan Annabi ina so mu haɗu.
Shikenan, a ina za mu haɗu? Ka san dai wannan maganar ba ta kasuwa ba ce.
Ni ma bana son wannan magana ta je kasuwa. Amma zan fito, in na fito zan kirawo ka, sai ka gaya min inda kake mu haɗu.
To shikenan, yanzu zan fito, kawai mu haɗu.
Shikenan Alhaji. Yanzu zan shirya in fito, dan Allah kada ka ɓata lokaci.
Billahi lazi ba za ka yi mun magiya ba. Tun yanzu kana ta amana ta, ina akan na yarda mun yi aure.
An faɗa maka ni mahaukaciya ce?
Haba Mabaruka, ke fa 'yar uwata ce ta jini, iyayenmu suna uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda fa a ƙarfafa zumuncinmu fa ake so a haɗa na aure da ke.
Ruwan ido.
Ka san da hakan kake cin amana ta, baka da aiki, daga yau a ganka da Rabi mai awara sai gobe a ganka da Jummai mai alala.
Mabaruka, wallahi wallahi sharri ake mu. Kin san fa muna da munafukai, muna da mahasada. So suke su ga kawai dai sun raba tsakanin soyayya ta da ke.
Rantsuwar ka fa ba za ta sa na yarda da kai ba, wallahi ba zan cuci kaina da kaina. Wallahi ba zan sa ma kaina hawan jini, ina ji ina gani.
Ruwan ido.
Mabaruka, ki tsaya, ki tsaya ki saurare ni.
Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne.
Wai Fatima, me kuke kullawa ne ke da Alhaji naka kina bibiyar sa? Tsabar munafunci. Me kuke kukkullawa ne kike wani bibiyar sa?
Kin ga, je ki kan da ni ki kwaso mun plate ɗin da ke.
Ai da kin bata an yi a gabanta.
Ruwan ido.
Wai ke Saratu, me yake damun ki ne? Hmm? Yanzu fa Alhaji taimako mu yake nema, amma ba tashin hankali ba.
Kun sanar da ni ne? Ai ba ku sanar da ni ba.
To kin nemi ki sani ne ba sanar da kin ba? Hmm?
Saboda kin iya munafurci, wannan wanke-wanken ma ainihin ya kamata ne shi nawa ne, dan ba ɗakin kiki ba, ɗaki na yake. Dan wake a ce kina da kirki ko?
To ki kwantar da hankalinki, wannan gidan ma mun kusa mu rasa shi ba wanke-wanke ba mu.
Kamar yaya?
Je ki wajen Alhaji sai ki ji sauran bayani.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Yawwa Nura Bobo, da Allah baka ga mashin ɗina ba?
Gashi a hannunka kake neman mashin naka?
Ruwan ido.
A'a, kai kurma ne ne? Ba fa zobe na ce maka ba fa, mashin ɗina fa.
Banda rashin hankali, yanda kake son tsuntsuwar soyayyen mashin naka zaka ce wai ka bar sa.
Ruwan ido.
Nura Bobo, ba fa wasa nake ma ba.
Ni ma ai ba wasa nake maka ba. Ka duba rami can, mai bi ya faɗa can, ko kuma ka tona rami mai bi ko tururuwa sun janye shi.
Me yasa ne mai ya faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna
Ruwan ido kan soyayya, ruwan ido.
Alhaji, ni tun ɗazu sai bayani nake taimaka, amma ina ta ganin kamar baka fahimce ni ba.
Alhaji Haliru, ba abin da ban fahimta ba. Bayanin da kake so ka yi min, kana so ka ce min ka je ka ciwo bashin banki, ka gamu da mutane sun yaudare ka da zimmar cewa za su ringa baka riba, da ƙarshe kuma sun gudu sun barka. Ko ba haka ke nufi ka yi bayani ba?
Ruwan ido.
Haka ne. To amma dai koma me, wallahi kaddara ce Alhaji. Dan haka nake so dan Allah dan Annabi ka taimaka mu.
Ta yaya? Wani irin taimako kake so ne maka?
Ka taimake ni ka shige min gaba domin mu je wajen Alhaji. Ka fa sani ba mu da wanda ya fi Alhaji a gurinmu. Shi ne fa iraino mu tun muna ƙanana.
Alhaji Halliru kenan. Wanda ka ci ma mutunci saboda ka ciwo bashin banki?
Ruwan ido.
Kaga, ko ma dai menene ya faru ya riga ya faru. Dan haka dan Allah dan Annabi, kaddara ta riga fata. Ka shige min gaba kawai mu je wajen Alhaji so.
Ruwan ido.
Har yanzu dai baka fahimce ni ba. Alhaji Halliru, a yanzu fa ni zancen da nake yi maka, kaya ne za a sauke min a kasuwa yau ɗin nan. Na haka ba inda zani. Ka kira ni ka dakatar da ni, sai surutu kawai kake ta yi min.
Abin da ya sa Alhaji, wallahi idan baka taimake ni ba, zan fuskanci mugun cin zarafi da cin mutunci daga wajen banki in dai ban biya su kuɗin su ba fa.
Kaga Alhaji Halliru, ka gama bayaninka, dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni ka fita, wallahi kasuwa nake son tafiya, akan hanya nake ba.
In fita ba kace Alhaji?
To Alhaji Halliru, ya kake so ne maka?
Haba Alhaji, ka dubi Allah, kai wa Muhammadu Rasulullahi, ka taimake ni akan
Sallallahu alaihi wasallama. Na fahimci ba gane da gaskiyar kasuwa zan tafi ba.
Bari in fitan ma daga mota. Shikenan.
Dalla malam, wannan wani irin abu ne haka?
Kana hanya baka ganin abin da kake duba, ka dinga duba abin da kake gani mana.
Wannan ai rashin hankali ne. Kai mahaukaci ne?
Wani mahaukaci kuma?
Ya kamata a ce kuna lura da cewa wannan unguwa ce ta mutane da yara. Ku riƙa bi a hankali.
Kai baka gani ne kan hanya ka zo ka tsaya kana wannan din mutane? An ce muku nan hanyar gidanku ne?
Ruwan ido.
Bawan Allah, dan Allah ka yi haƙuri, mu baƙi ne a unguwar nan, ba mu san haka unguwar take ba. Kai Baballe, ka ba shi haƙuri.
Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne.
Hajiya, na haƙura saboda wannan kyakkyawar halittar da Ubangiji ya miki. Ko me aka mun, na riga na haƙura.
To shikenan, mun gode mu ma sosai.
Ya bi wannan, ya bi wancan, ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne ya faru?
Baballe, ka san menene kuwa?
A sai kin faɗa, Hajiya.
Ni fa wannan matashin fa gaskiya ya burge ni.
Ruwan ido.
Riya kuma, Hajiya?
Ƙwarai kuwa. Saboda ban taɓa tunanin a wannan lokacin akwai sauran matasa masu ƙarfin zuciya irin shi ba. Ka duba fa ka gani, bai duba girman motar nan ba. Bai yi ji tsoron cewa waye ne a cikin motar nan ba. Ya tinkare mu ya tsaya ya nuna mana ɓacin rai akan abin da muka yi masa.
Ruwan ido.
To Hajiya, to ai ni na yi mamakin da na ga cewar irin wasu abubuwan da ba kya tana so, especially irin ƙananan abubuwa da muke tafiya haka.
Ka daina mamaki da abubuwan da nake aikatawa, domin ni kaina abin mamaki ce. Kawai dai ni na ji a raina cewa zan rayu da wannan matashin da na gani, ko ba yanzu ba, ko da nan gaba, kuma zan iya ƙoƙarina domin in nemo shi.
Hajiya.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata, wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan, ya bi wancan, ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.